واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a yau yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 11 ga watan uku, wato Rabiul Awwal kenan, hijira na da shekara 1447, wanda ya dace da 4 ga watan tara, shekara 2025 miladiya. Muna na karatunmu nan ba cikin wannan littafi Al'adabul Mufrad na babban malamin Sheikh Muhammad bin Ismail Bukhari rahimahullah. Wannan karatu na gudana na wannan masallaci mai albarka, masallacin Adam, wato Masjidin Adam kenan, da nan a hanyar sabon titin hanyar Kara, nan cikin garin Lafiya, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kuma kulawa ta majalisar malamai na nan Lafiya Local Government, a cikin garin Lafiya, hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda kuma wannan shine darasinmu ta 66 a wannan marhala, wanda muna roƙon taimakon Allah da agazawan Allah, Allah ya taimake mu ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai. Muna roƙon Allah duk abin da yake kuskure ne, ya Allah, kar ya ba mu ikon furta shi. Allah, kar ka ba mu ikon furta abin da yake ba daidai ba, amma duk abin da yake daidai ne ka sauwaƙa mana shi a doron harshen mu, ka ba mu ikon furta shi. Sa'an nan ka tasirantar da abin da za mu faɗa a muna rayuwar mu gaba ɗaya duka, ya kuma azurta mu da ikhlasi cikin wannan aiki tamu, ya sanya mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan ranar tashin alkiyama. Na wannan babi da muka gama a wancan sati ita ce jeren babi ta 113. Yau za mu shiga sabuwar babi ta 114, wanda malam ke cewa: babun ahlul ma'ruf fi dunya ahlul ma'ruf fil akhirah. Malam cewa babi kenan da ya zo ya muna fashin baki dangane da cewa ma'abota alkhairi a nan gidan duniya su ne kuma ma'abota alheri a gidan lahira, ba wasu ba ne daban. Mutanen kirki a nan rayuwa ta duniya, to su ne mutanen kirki a can lahira. Wannan shine abin da babin ke karantar da mu. Za mu tashi a daidai kan hadisi ta 221, inda malam ke cewa: حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثنا نصير بن عمر بن يزيد بن قبيصة بن يزيد الأسدي عن فلان قال: سمعت برمة بن ليث بن برمة أنه سمع قبيصة بن برمة الأسدي قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وسمعته يقول: أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة، وأهل المنكر في الدنيا هم أهل المنكر في Wannan hadisi an samo shi ne daga Qabisa bin Burmal al-Asadi, yana cewa kuntu inda Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Inji Qabisa ya ce na kasance a wurin Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Sami'tuhu yaqul, ya ce kunnin nan na ji shi yana faɗin cewa alal ma'ruf fi dunya, mabota alkhairi cikin rayuwa ta duniya ɗin nan, hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Ba wasu mutane ba ne za a canza su ne. Wa ahlul munkar fi dunya, mutanen banza a wannan rayuwa, rayuwar lahira akwai kyakkyawan alaƙa. Wannan shi na bin hadisin ke so ya fita muna. Kar ka yi tunanin cewa a duniya ce ba mai san mai tsoron Allah sai Allah, mai gaskiya sai Allah. A takawa hauna, takawa da tsoron Allah a zuciya take. Wane ne nagari? Wane ne ya mutu da imani? Wane ne ya mutu Allah san barka, Allah ya karɓi bakoncinsa? Wannan Allah ne kaɗai ya sani. Don haka ba wanda ya sani. Kar ka tunanin kai zuwa ga wannan. Tabbas haka ne, amma akwai kyakkyawan alaka tsakanin rayuwar duniya da kuma me da rayuwar lahira. Me alaka dan? Ashe kinan mutumin da ya mutu a nan rayuwa ta duniya, kowa ya san shi mutumin kirki ne, mutumin alkhairi ne, mabocin alheri ne, wallahi zai tashi a rayuwa ta lahira mabocin alkhairi. Haka zai tashi. A'a, ya tashi mutumin banza ne, Allah ya kiyaye, ba alkhairi tare da shi, ba mai rabu da shi face sai ya ce tir. Wallahi ko ya tashi a rayuwar duniya mutumin banza zai tashi, ba za a canja ba, babu canji. Allahumma ka ce a'a, to idan ya kasance Allah kaɗai ya sani, ashe alherin ne yake ba don Allah ba ne yake, ai don wata buƙatar sa ce ta duniya, shi kenan ba ai ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba kenan. Ai mutumin kirki shine wanda wajensa da cikinsa ɗaya ne, mutumin kirki kenan, shine mabocin alkhairi ne. Don haka kenan ashe kenan akwai kyakkyawan alaƙa. Mai hadisi nake so ya faɗa maka, bayan ka san akwai kyakkyawan alaƙa, to ka yi ƙoƙari mutan duniya, abokanan zamanka, matanka, ‘ya'yanka, abokanan kasuwancinka, abokanan cinikayyanka, abokanan mu'amalanka, abokananka na yau da kullum, kowa ya san ka a matsayin mutumin kirki. Daga zahirinka har baɗininka. Wannan shi ne. In ka yarda kai fafutukan an san ka wannan tsarin, zahirinka har baɗininka a wannan tsarin, wallahi tashin alkiyama za ka tashi a wannan tsarin. Haka za ka tashi. Babu canji. Kuma wannan babu tanakudi tsakanin wannan bayanin da hadisin manzon Allah da yake cewa inna ahadakum li ya'mala amala ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali an-nar fa yadkhulaha. Ba cin karo tsakanin su. Manzon Allah ya ce ai ɗayan ku zai aiki irin aikin yan aljanna har sai ya kai tsakaninsa da ajalinsa bai wuce zira'i guda ba, sai littafin da asali aka rubuta makomarsa sai ta tabbata a kansa, sai ya juya ya koma ya aiki irin aikin yan wuta, wanda dama can a littafin haka rubuce yake na nan wuta ne, sai ya mutu a wannan tsarin yan wutan kuma sai ya shige ta. Wannan shine tsarin, babu tanakuli, babu cin karo. Eh, kamar yadda an yi shaida an sani kai mutumin kirki ne, haka kuma an yi shaida an sani cewa ka canza, ka canza. To don haka ka mutu a doron abin da aka sani na aikin kamar na banzan da ka canza ɗin nan, to shi za ka tashi ran tashin alkiyama. Shine zahirin hadisi da manzo Allah ke faɗa, innamal a'mal Bil khawati. Yace ayyukan da Allah ke lissafa akan bawa a mashi hisabi da shirin tashin alkiyama shine aikin da bawa ya mutu a kai. Ba ruwan Allah da wani aiki ka soma, da wani aiki yake tsakiyar rayuwanka, a'a, yaya wani aiki ka mutu a kai. Innamal a'mal bil khawati. Ayyukan da za a ƙirga a kanka a muka hisabi da shirin tashin alkiyama, ayyukan da ka mutu a kai, bi ma'ana ayyukan ka na ƙarshe, ƙarshen al'amarin ka na ƙarshe shine za a lissafa shi a kanka. Don haka idan ka mutu a mutumin kirki, to za ka tashi a mutumin kirki ne. In ka mutu a mutumin banza, ba mutumin banza za ka tashi, babu canji. Za ka kina wajibi ne, kaga wannan hadisi na ƙara tabbatar da cewa ka yi ƙoƙari ka gyara alaƙanka da abokanan zamanka, a san ka, a san ɗabi'arka, a san ka, a san halinka. Inda kowa ya san ka a matsayin mutumin kirki, to za a tashi a lahira ma kana mutumin kirki. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to haka mutumin banza, za ka mutu a mutumin banza, wallahi mutumin banza za ka tashi. Ƙarƙashin ayar da Allah ke kawo na cikin suratul nisa'i, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunan ku don Allah ya kasance game da ku mai tausayawa, yana tausayin ku, don haka baya son abin da zai tagayyar da rayuwanku, to bai fata kai kuma kashe kanka ba. Malaman hadisai a ƙarƙashin irin wannan ayoyin sukan kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qutila bi shay'in, man qutila nafsahu bi shay'in azaba bihi yawm al-qiyamah, aw kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu alaihi ke cewa man qutila nafsahu bi shay'in, duk mutumin da ya kashe kanshi da wani abu a nan rayuwa ta duniya, da ita ya amfani da ita ya salwantar da rayuwarsa ya bar duniya, ba ita ce aikinsa na ƙarshe ba kenan. Manzon ce uzzuba bihi yawmal qiyamah, da ita za a dinga azabtar da shi ranar tashin alkiyama. Wuka ne ya ɗauka ya damfara wa kansa da cikinsa sai ya mutu. Manzon Allah ya ce zai waye gari a wutan jahannama, abin da yake wutan jahannama na babbaka shi, sa'an nan akwai wuka na jahannama zai dinga ɗaukawa yana burmawa cikinsa, ya mutu ya rayu ya sake ɗauka ya burma. Wannan shine salon azabarsa har ila yawmil qiyamah, har ila har la da menene ma damatin samawati, har abadan. Wannan shine azabar. Ya hau saman bene ne, ko ya hau saman gidan sama ne, ko ya wani dutse ne ya faɗo ya gangaro ga kansa ya mace, zai waye gari ran tashin alkiyama a kai shi wani tudu na wutan jahannama ko dutse na wutan jahannama, yakan subuto daga wannan wurin yana malalowa yana gangarowa. Duk wani kari menene jin ciwo da karaya da bala'in da ke ƙarƙashin wannan gangarowar zai dinga shashi, shine zai dinga yi a wannan wutan jahannama har illa masha. Kaga ya mutu mai kashin kansa da kaza, ya waye gari a wannan salau din. Ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Ashe kenan kaga zaka ƙara gane babban wauta, ba mai wauta na ƙarshe shine musulmin da zai ce halin kakanikaye ta kan masa ba zai kashe kanshi ya huta. Idan kafire ko arne yayi wannan, ai ba mamaki ciki, don shi bai san can ba ne, ko ya jahilci me zai faru can. Tunaninsa rayuwar duniya, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa ma yuhlikuna illa dahr. Ko abin da ya sani, rayuwar duniya wargi ne da wasa ne da shagala kawai, ba abin da ke halakar da mutane sai zamani kuma. Zamanin ka ya kare, ka mutu a nan, ka fita a wani zamanin, a wani salon halitta daban. Amma wata rayuwa ta lahira babu ita. Wa mai wannan tunanin Don yi tunanin zai kashe kanshi don ya samu hutu a yi daidai. Amma kanta kana da aya da an karantar da kai na alamar tashin alkiyama, kana da hadisai da an karantar da kai da bayan wannan rayuwa ta duniya akwai wata rayuwa ta barzakh, sa'annan za ka wuce gaba akwai rayuwa ta mai ta lahira wanda za a sakanta wa mutane da ayyukansu, sa'annan mai wuta ya je wuta, mai aljanna ya je aljanna, gida biyu ne kacal a wannan rayuwa din. Ka san wannan, sa'annan kana tunanin damuwa ya kama ka za ka shiga ka huta. Akwai wutan da ya wuce wannan? Ka babu wutan da ya wuce wannan. In kana tunani idan ka mutu ka huta ne, ai ka jahilce duk ayoyin da hadisan duk ka karyata su. Mutuwa ba hutu ba ne, mutu da imani shine hutu. Haka ne? Mutu kana mutumin Allah, kana cikin wanda Allah ya karɓi bakuncin ku saboda nagartanka a rayuwarka ta duniya, wannan shine hutu din. Amma ba mutuwa kawai ba. Don haka kenan wannan yana ƙara tabbatar da cewa ashe kenan lahira ko barin duniya kaɗai babu hutu tsakaninsa, sai dai barin duniya da imani. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Ali Imran, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wala haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kayi ƙoƙari duk inda za a yi ka bar duniya kana musulmi mu'mini. To nan shine hutunka. Zaka kenan dole ne mu tabbatar da cewa in kuwa akwai alaka na tsakanin duniya da lahira, ashe kenan wajibi ne mu gyara duniyar mutum a yau. Don Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a menene majalisar sa, an zo da ɗan adam an yi bayanin sa, manzon sallallahu sai ya tabbatar da haka. Don haka wajibi na matsayin ka na musulmi wanda ka san abin da kake yi, ka yi ƙoƙari ka san cewa wayannan abokanan zaman ka na rayuwa ta duniya su ne fa abokanan zaman ka ko da an je kiyama. Mutane ne za ka rayu da su. In ka tsinci kanka ɗan wuta, Allah ya kiyaye, da mutane za ku zauna wutan jahannam ko ba da mutane ba ne yan uwanka. Idan ka tsinci kanka ɗan aljanna, Allah ya sa muna ciki, da mutane ne za ka zauna da su aljanna ɗin, ba da wasu halittu ba ne. Ba da wasu halittu ba ne. Don haka wajibi ne ka yi ƙoƙari ka san cewa daga nan duniya shi ne za a je kiyama. Shi ya sa ma ai a lahiran abin da zai sa ka zama managarcin bawa shi ne aikinka na garin da ka yi a ina? A duniya ne. Kaga wannan alaƙa ce babba. Aikin da kai a duniyan ne zai ɗaga kai kai ka ƙarƙashin managartan bayi a lahira. Don haka wajibi ne mu gyara alaƙa mu da ‘yan uwanmu, gyara alaƙa mu da abokanan zaman mu, domin su yi shaidar mu ranar tashin alkiyama, su sake maimaita wannan shaida din a rayuwa ta lahira. Wannan hadisi wasu malamai su fantar da shi, duk da cewa ko shakka babu hadisi ne da'ifi, amma akwai wata hadisin daban wanda suna da ma'ana guda ɗaya wanda kuma hadisi ne sahihi. Kuma wannan tsarin malamai na hadisai akwai hadisi sahihi li ghairihi, ana samun hadisi da'ifin li zatihi amma mai sahihi li ghairihi. A karan kan hadisin da'ifi, amma an kalli hadisi ƴan uwanta da suke da ma'ana guda, sa ce to hadisi ne sahihi, saboda ma'anar su guda ne. Hanyar wannan mai rauni ne, amma hanyar wancan hadisin kuma ingantacciya ce. To wannan hadisin sai zama ingantacciya dalilin ƴar uwanta ingantacciya hanyoyi. Me ya ƙara ifantar da hadisi? In ka lura a zurin hadisin, ka je a mazajen hadisin sai ce ai an ji hadisi ne daga wa? Daga Qabisa bin Yazid al-Asadi, sai ya ce an fulan, zuwa ga wani mutum. Wane ne mutumin? A faɗe shi mana. Ai tsarin malaman hadisai sai ka faɗa wane ne wane, ka ji hadisi daga wurin wane, wane ne shi, a duba shi a ga rayuwarsa, mutumin kirki ne, Ba taɓa samunsa da ƙarya ba, ba taɓa samunsa da wata ɗabi'u na asha ba. Ƙa'ida na san wa ka karɓa hadisi wurinsa. Amma kaga Kabisa bin Yazid al-Asadi sai ya ce ya karɓa hadisi ne daga wani mutum an fulan. Wannan kalma ɗin yana da cikin kalmomin da sun raunana hadisi. An samu hadisi daga wanda ba san shi ba. To amma wata hadisin daban wanda take da wani irin ma'ana guda da wannan, ita kuma hanyoyin hadisan lafiya lafiya kalau, babu matsala. A dalilin wancan hadisin sai wani hadisi ya zama mai ingantacce. Shi yasa malama ya ce wa sahahu li ghairihi Albani. Imam Albani ya inganta wannan hadisin da aka yi da hadisi yar uwanta a sai ya dawul mufrad. To haka hadisi ne dai ingantacce da aka yi da yar uwarta. Na'am, sai hadisi na gaba, hadisi na 222, ya ce haddathana Musa bin Ismail qal haddathana Abdullah bin Hassan al-Anbari qal haddathana Hibban bin Asim wa kana Harmala aba ummi فحدثتني صفية ابنة العليبة ودحيبة ابنة العليبة، وكان جدهما حرملة أبا أبيهما، أنه أخبرهم عن حرملة بن عبد الله أنه خرج حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم، فكان عنده حتى عرفه النبي صلى الله عليه وسلم. فلما ارتحل قلت في نفسي: والله لآتين النبي صلى الله عليه وسلم حتى أزداد من العلم. فجئت أمشي حتى قمت بين يديه، فقلت: ما تأمرني أعمل؟ قال: يا حرملة، ائت المعروف واجتنب المنكر. ثم رجعت حتى جئت الراحلة، ثم أقبلت حتى قمت مقامي قريبا منه، فقلت: يا رسول الله، ما تأمرني أعمل؟ قال: يا حرملة، ائت المعروف واجتنب المنكر، وانظر ما يعجبك أذنك أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فأتي، وانظر الذي تكره أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فاجتنبه. فلما رجعت تفكرت فإذا هما لم يدع شيئا. Wannan hadisi an samo sa ne daga Harmala bin Abdullah. Harmala bin Abdullah yake cewa shine annahu kharaja hatta ata annabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Harmala ya ce ya fito ya je wurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa kana indahu, ya kasance tare da Annabi a wannan majalisa. Hatta arafahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana ya je ko ya saba tafiya yau da kullum, har manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gane shi, ya fahimce shi, ya waye shi yau da kullum, saboda zuwa sa yau da kullum. Falan martahala, yayin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga majalisansa, majalisa ta watse, kowa ya watse, shi kuma manzon ya shige gida. Qultu fi nafsi, har mala sai ce sai na faɗa a zuciyana, don ya ji daɗin bayanai da kuma jan hankalin manzala ke musu a wannan zaman. Har mala sai ya ce sai na faɗa a cikin zuciyana, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la'atiyannan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, zan dinga zuwa wurin Annabi tsira da amincin Allah da dinga zauna wannan majalisar na sauraron wahayin da manzala ke faɗa, hatta azdada min al-ilm, har sai na samu karuwa da yawa cikin ilimi. In ji har mana sai ce fajitu amshi, sai ce sai na zo ina tafiya, hatta kuntu baina yadayhi, har sai da na zo gaba ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa qultu, sai na ce ma ta'muruni a'mal? Sai na ce da manzo Allah, ya Rasulullah, Me za ka umarce ni na aikata? Me za ka umarce ni na aikata ya Rasulullah? Qala, manzala sai ya ce, ya Harmala, ya kai Harmala, itil ma'rufa, ya ce zakkewa aikin alkhairi, sai ya ce wajtanib munkar, sa'an nan ka gujewa aikin shar. Duk aikin ma'rufi, duk aikin kirki, duk kashinsa, kar ka yi wasa, ka yi ƙoƙarin aikata shi. Duk aikin banza kuma, duk ƙarƙantinsa, kar ka rena shi, ka yi ƙoƙarin guje masa, kar ka yi ka aikata, kar ka ce babu damuwa, yau ɗaya ne kawai, ba za ce ka kaya. Thumma rajatu, Harmala sai ya ce sai na zo, in ji Harmala ya ce sai na dawo gida, hatta jitu rahila, har sanda na sun ya ce da ya faɗa haka sai ce sun marajatu, na sake komowa, bi ma'ana kamar washe gari kenan, hatta jitu rahila, har sanda na zo inda mun saba da inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake hada da majalisarsa, na zo wurin. Thumma qabaltu, sa'an nan sai na fuskanto shi, hatta qumtu maqami, har sai na zo na zauna inda na saba zama a majalisar manzon Allah, qariba minhu, kusa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na sake ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma ta'murni a'mal, me zaka umurce na aikata kuma? Kaga yana buƙatar ƙari, me zaka umurce na aikata? Qala, sai ya ce, ya Harmala, ya kai Harmala, sai ya ce itul ma'ruf, ka zakkewa aikin da'a, aikin kirki, wajtanibil munkar, ka guji aiki mummuna wanda yake babu kyau. Sai ya ce wanzur, sa'an nan ka duba ka gani, ka yi tsokaci, ma yu'jibuka uzunuka, abin da kunnuwanka zai ƙayatar da kai, zai ji, zaka ji daɗin jinsa, ay yaqula lakal qawmu, wanda mutane za su faɗa a kanka. Na zan fahimta nan, idza qumta min indihim, yayin da ka bar inda mutanen suke, fati ka je ka aikata wannan aiki. Wanzur allazi taqra'u, sa'an nan ka sake duba zuwa ga abin da kunninka zai ji maka wani ba za ka ji daɗi ba, an ya kula lakal qaumu, wanda mutane su faɗa a kanka, idza qumta min indihim, yayin da ka baro mutanen, fajtani bi, to ka bar wannan abin, ka bar wannan abin, fajtani bi, to ka ƙyale wannan aiki. Falamma rajatu, har mala ce yayin da manzo ya faɗa mun wannan da biyu, da na koma gida, tafakkartu, sai na samu natsawa, sai na yi tadabbari akan magana manzo Allah ya faɗa mini din. Na yi shiru, na karkada kunni, na ji abin da mutane za su faɗa a kai na kyakkyawa, na bar su na aikata. Na kada kunni na ji abin da mutane za su faɗa a kai na mummuna, na baro su, na guji wannan aiki, aikata wannan aiki da ya ce da na duba, na duba, na gani, na kai na komo akan wannan bayanin manzo Allah ya faɗa. Fa iza huma, sai na gane cewa su wa'inda ɗabi'u guda biyu da manzo Allah ya ce na yi ɗin nan, na yi wannan na guje wannan ɗin nan, lam yada'a shay'an, gaba ɗayan aikin musulunci ba abin da sun bari. In ji Harmala ya ce da na tsokaci na duba wannan maganar manzo Allah, sai na gane ba abin da wannan zance ta bari a aikin musulunci gaba ɗaya. Musulunci gaba ɗaya ya shiga nan. In ji Harmala. To kaga wannan wani darasi za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan hadisi? Darasi na farko dai shine abin da muke a yanzu, yawan zakkewa wurin karatuttuka. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan abin da darasi ke fara nuna mana kenan. Domin me ya aiki mishi samun wannan alkhairi mai yawan da ya ce ta kunshe komai da komai? Zuwa majalisar karatu. Da baya zuwa, da yanzu wannan ilimin ya wuce shi.
Kamar yanzu da yanzu ka ji, in baka taba ji ba sai yanzu, yanzu kaga zuwan ka karatu ya ƙara ta kai. Yanzu sai ka faɗa ma wani kuma, amma dai kai ne yanzu ka wuce nan, ka girmi wannan karatun kuma, sai dai ka ba wani ilimin. Kuma zai faɗa ma wani a gaba sai dai tunasar da kai kuma, ba wai ya faɗa maka baka sani. Don haka kenan, ashe kenan na da muhimmanci mai girma isa a ce ka samu lokacin da kana konewa dan sauraron maganan Allah, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kana kona lokutan ka don nema kuɗi da nema na abinci yau da kullum, to ake samun wani lokacin da kuma ka ware don konewa don sauraron karatu irin wannan. Wannan shine Harmala ƙone lokacinsa yayi don sauraron karatu a majalisar manzon Allah, shi ya haifar mishi da samun wannan alkhairi mai yawa. Haka wannan shine abin da wannan hadisi ke fara nuna mana. Wannan neman wannan ilimin kuma dole ne, ba ganin dama ba ne. Ka zo wannan makarantar ka saurara, ko wannan ko wani makaranta irin wannan, dole ne kai wannan. In ba kai ba za ta tambaye ka, za ka ba da amsa ran tashin alkiyama. Dole ne kai haka, dole ne wannan. Kaga kenan wannan hadisin abin da yake faɗa mana a karon fari shine mai wajibcin zuwa makaranta don sauraron karatun addini, sauraron umarnin Allah don gane a yi, ko kuma hana nan Allah don kar a bari, ko kuma umarni da hani ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Sa'an nan darasin da za mu tsinkaya na biyu a ƙarƙashin wannan hadisi shine me? Shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ba aikin alkhairi mai wanda ke gadar mutum girma da daraja a wurin Allah kamar wannan aiki. Kai ke na baka da aiki, kullum kana umarni ne da kyakkyawa, kana hani da mummuna. Wannan aikin ba sai malami ba. In kana da malamai ne kada suke wannan, to ka jahilci musulunci. A gidanka, dangane da iyalanka, matanka ne ko yayanka, wannan aikin ka ne. Musu umarni da kyakkyawa da hane su da mummuna. A shagonka, yaron ƴaƴan gidanka a shago, wannan shine aikin ka kansu. Musu umarni da kyakkyawa da musu hani da mummuna. Bakani da kake na mashin ko na mota, yaran gidanka da kake koya musu wannan ilimi ne, ilimi na sana'a din, a wannan ƙarshen ilimi na sana'a kan faɗa karatu na baya, ka tusa musu kuma mai tarbiyya. Tarbiyya kuwa shine mai umarni da kyakkyawa da kuma hani da mai hani da mummuna. Wannan aiki ne da ke gadar mutum kafafa da girma da daraja wurin Allah. A ka tuna me ya gadar wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja doriya akan shauran al'ummomin da suke ba su ba? Kuntum khairu ummati ukhrijat lin-nas, ya ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan shine sufofin Allah. Ce ku ne mafiya alkhairin al'umma kan shauran al'ummomin da suka shuɗe wanda ba ku ba. Kamar ne ya tambaya, ya Ubangiji, dan me muka samu wannan darajar? Ya ce ta'muruna bil ma'ruf, dan ku mutane ne wanda masu yin umarni da kyakkyawa ko da babu annabin kwarayi. Wa tanhauna 'anil munkar, mutane ne kuke masu hani da mummuna ko da annabi ku ba shi rai. Wa tu'minuna billah, ku mutane ne wanda kuke imani da Allah ko da ba ku ga annabin din ba. Littafin kuka zo kuka samu, amma za ku yi imani. Allah ce wannan ina cikin ɗaya ɗayan abubuwan da kun samu fifikon daraja ɗoriya akan shauran al'umma da ba ku ba. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan bawan Allah Harmala, ital ma'ruf wajtanibil munkar. Zai kiwa alkhairi, sa'an nan ka nisance mai sharri. Alkhairi duk gashinsa, sharri kuma duk gashinsa bai girmansa. Ka guje shi. Kuma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan shine abin da manzon Allah ya fara faɗa wa Harmala, saboda ya san cewa wannan ita ce kwalliyan al'ummarsa.
Umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Shi sai tusawa Harmala cewa abin da zai yi tambayar sai bai ma ta'murni a'mal, me zaka umarce ni na aikata? Kaga wani abu ne mai muhimmanci tambaya ka masa. Kana manzo zai faɗa abin da yake ba mai muhimmanci ba ne, mai kololuwa, sai ba shi wannan. Da ya zo waye gari sai sake tambayarsa kuma, shi sai ya kai mu zuwa ga asalin abin da shine babin mu da muke magana a kai. Wannan darasin mu na ƙarƙashin wannan hadisin shine yake nuna cewa ashe kenan zaka ƙara yadda da kyakkyawan alaƙa da muka faɗa tsakanin rayuwar duniya da me da rayuwa ta lahira. Don manzala ya ƙara nuna ma Harmala kada ya yi wasa da mutanen da yake suke kewaye da su ko kewaye da shi, ya musu abin da ya ga dama, ya ji cewa idan ya kiyaye zakka, ya kiyaye aikin hajji, ya kiyaye sallah, ya kiyaye biyayya ga iyaye, to kowa ya mai kishi sai me? Don haka wannan zai ɗauke shi ya mu'amalance mutane a irin mu'amalan da ya ga dama. Wannan kuskure ne. Duk sallanka, duk azuminka, duk zakkanka, duk kazanka, matukan abokan zaman ka ba sa jin daɗin ka, matsala ne. Ai na ga ka samu wannan kenan. Wannan shi yake cewa ai ital ma'ruf, ya ce ka sake wa aikin alkhairi, wajtanibul munkar, sa'an nan ka guje aikin me, aikin sharri. Sai ce wanzur ma yu'jibuka uznuka an taqula lakal qawm, ya ce ka saurara ka ji me mutane za su faɗa a kanka na alkhairi. A wani mutumin kirki, gashi da fara, mutum ne mai yawan sadaka, mutum ne mai yawan kyauta, mutum ne mai yawan mai tausayi, mutum ne mai amana, ga gaskiya a harshensa, ga kaza ga kaza. Irin wannan kalmomin sai ka sato ji mutane ke faɗa a kanka, ke faɗa a kanka. Manzo ce to kana barin su, ka je ka ƙara ninki ba ninkin wannan, kake wasa da wannan aikin. Abinda ka ji an yabe ka a kai, manzo ce to idan ka bar su, ka je ka tai wannan aikin ka fasa. Sai ce to haka kamar yadda kullun ka ya jiye maka daɗi, wani lokaci ya jiye maka mai rashin daɗi. Wani lokaci sai kai saton ji, sai ka ji ana faɗa maka, ana faɗa a kanka, ai wanin nan bai da daɗi, bashi yake bin ka, to ka shiga uku, babu sauƙi, baya saukin bashi, baya kaza, shi kuma gashi da taurin bashi. Ka ji ana faɗin wannan a kanka, manzala ce idan ka baro su, ka yi ƙoƙari ka je ka gyara. Idan sun ce kai mai taurin bashi ne, daga ranar kar ka yadda dole ka ce mashi bashi, ka yi ƙoƙarin samun kuɗi ka biya masa, ka biya mashi kayansa. In kai ba ka saurawa wanda kake bin su bashi, yayin da ka ji wannan, duk wanda kake bin shi bashi, ba shi uzuri, ba shi uzuri. Kuma da aya ta faɗa a cikin suratul Baqara ce duk wanda ya sauƙaƙawa wanda yake a takure, to shi kuma Allah ne sauƙaƙa mishi. Haka kenan, shi ya wanzur kenan, ma mai kere wanzur ila me ma wanzur ma uzunakal qawm an yaqula ka idza kunta min indihi fa'atihi. Sa'annan ka sake tsokaci zuwa ga wa abin da zaka je mummuna da mutane su faɗa a kanka, in ka baro su sai ka je ka kiyaye wannan aikin, ka guji aikata wannan aikin gaba ɗaya. A nan za ka gane kenan ashe jama'an da kake rayuwa da su lalai su ne a shaidanka a rayuwa ta lahira. Kamar hadisin muka faɗa ɗazun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ne ba an wuce da gawa. Mutane ce kai wannan gawa mutumin kirki, ga ɗabi'a ta kaza, ga halin kaza, ga halin kaza. Manzon Allah ya ce wajabat. Wa ranan bayan wani ɗan lokaci, ko kuma ka ce kaman waye gari, an zo wuce da wata gawa kuma sabon ce kai wannan mutumin mutane sun huta wallahi, kai wannan mutumin bai da daɗi, kai makwatan da sun yi ƙoƙari sun yi haƙuri, ba mai daɗi ba ne. Manzo ya ce wajabat. Sun tambaye manzo Allah, wancan ka ce wajabat, wannan ba ka ce wajabat. Sai ce eh, ai antum shuhada'ullahi, ku ne masu shaida, ku ne shaidun Allah akan mutum ran tashin alkiyama. Waka kamar inda Za a kira ka ka yi shaida ko ka zama mai shaida akan ɗan uwanka, aka shi wani shaida akan ka. Gyara alaƙar ka da shi, ka zama mutumin kirki a wurin shi, ya shaida kai mutumin kirki ne, lahira kuma ta tabbatar. Ka muna alaƙar ka da shi, ya tabbatar kai mutumin banza ne, lahira kuma ta tabbatar haka. Wannan shine ka kira wannan hadisi bayan ɗora mu akan muhimmin aiki, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da kuma kiyaye haƙƙoƙin al'umma. Wanda yana cikin hadisi, kiyaye haƙƙin mutane. Domin daga cikin abin da za su faɗa a kanka mummuna akwai ƙila haƙƙoƙin mutane da ka take. Daga cikin abin da za su faɗa a kanka kyakkyawa, ƙila akwai daga cikin haƙƙoƙin mutane da ka ƙoƙari ka ba su. Kaga hadisi na karantar da mai kiyaye haƙƙoƙin al'umma. Sa'annan hadisi na gaba yana nuna maka ashe kenan musulunci ɗin nan na ƙoƙarin la'akari da mai shaida na mutane a duniya, su ne mutane a lahira, don gyara zamantakewa tsakanin al'umma. Zaka idan ka ɗabi'antu da mutane sun yadda sun gamsu da ɗabi'arka, su yi shaida a kanka. Ba gamsu da wannan ba kuma, to su yi shaida mummuna kuma a kanka kuma ya tabbata. Ashe kenan za ka gane ashe musulunci gaba ɗayanta haƙƙoƙi biyu ne, bai da na uku. Musulunci gaba ɗaya haƙƙoƙi guda biyu: haƙƙin mahaliccinka ne da kuma haƙƙin abin halitta ‘yan uwanka. In ka kiyaye shi kenan, shine musulunci. Me musakin Allah? Shine na farko bautar shi kaɗai, kar ka yi shi ka da shi da komai, bibiyan umarnin da ya ce a aikata, sannan nisantan hane-hanen da ya hana. A ƙarƙashin wannan ne biyayya ga manzo Allah ke ciki, biyayya da soyayya zuwa gare shi da yawan mishi salati, duka a ƙarƙashin wannan. Don nan tunda man yuti Allah, man yuti rasula faqad ata Allah. Sai kuma abu na biyu shine haƙoƙin al'umman duniya da kake rayuwa da su. Wayannan jama'a kuma sun shafi mutane, sun shafi aljanu, sun shafi dabbobi. Wajibi ne ka kiyaye haƙoƙin abin halittar da kake rayuwa da su a duniya. Shi yasa zamantakewa da kai da su mutane, sai ka kiyaye musu amana, ka faɗi gaskiya, kar ka yi maganan banza a kansu. Akan dabbobi ba, yankan nan za a yi, manzo Allah ya ce ka kyautata abin yanka, ka wasa, haƙƙinsa ne na wannan dabba ɗin. Kar ka dinga ja kana kiki kaka, ya sha wahala kafin ya mutu, ka take mishi haƙƙi. Ka gwada na kiyaye mishi haƙƙi ne, dabba ne, dabba ne, ka gana kiyaye mishi haƙƙi. Wallahi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka je daji kai bayan gari, to ka kiyaye yin tsarki da kashushuwan dabba, domin abincin aljanu ne. Wannan kare aikin wa kenan? Aljanu akan wa? Akan ka. Wannan shi ne musuluncin gaba ɗaya. Haƙƙoƙin Ubangiji ne, sai haƙƙoƙin abin halittar duniya da kana rayuwa da su, kake rayuwa da su. Idan ka fahimci cewa musuluncin kullum kullum kana kallon Allah Allah ne, ba ka kallon abin wanda ke kewaye da kai, to kuskure ne. Wannan za ka samu da yawa cikin musamman masu ilimin suna da wannan ɗabi'a. Idan an ce ibada ne, bai wasa, zakka ne, bai wasa, azumi ne, bai wasa, komai bai wasa. Cire kuɗi ne a gina masallaci, a yi taimako zuwa ga wata addini ko ci gaban addini, wallahi duk bai da wasa. Amma ya cire sadaka ya bayar ko ya yi kyauta, talakawan da ke kusa da su ji daɗin dukiyarsa, wannan bai san shi ba. Amma mutumin kirki dan ka cire wannan, me ne dalili? Kaga shi wannan abin da ke kalla kawai shine haƙƙin Allah. Ina tunanin ya sha, wallahi baka sha ba, baka sha ba wallahi. Allah bai turo ka, bai halice ka a duniya ka zo ka rayu kai ɗayan ka ba. Rayuwar duniya rayuwa ce ta sarka, wani amanne da wani ne, haka take. Allah ne kaɗai shi ɗaya ne, amma kowa na buƙatan waninsa kafin ya rayu mai kyau. Wannan tsarin rayuwar duniya ne. Don haka kar ka ruɗu da ibadarka ko yawan ibadarka, Kana da halin taimakawa makusanta talakawa baka yi ba, ka yi tunanin ka sha, wallahi baka sha. Inda da ka sha, wannan hadisi ba zai faɗa maka ba. Inda kenan ya sun yabe sun zarge ka da rawwa, hadisi ya ce ka je ka yi me, ka ci gaba da yin me, kyauta. Kaga hadisin nan bai ce to in kuma kana kiyaye haƙoƙin Allah to ka sha ba. Ce duk abin da ka ji mutane sun zarge ka a kansa, to in ka bar su ka je ka gyara wannan abin. Sabanin mutanenmu, yana jin wannan wace to shikenan, waye da wane sun sa na gaba, suna bakin ciki da arziki na, na je suna zagi na, ba su da abin da sun sa gaba sai ci mana mutunci, sai wane wane wane. Matsalar ce ba shi za ka ba wa muhimmanci ba. Je ka ka gyara abin da suka faɗa ne kawai shine mai muhimmanci. Dama kana tunanin ko da yare su annabawa ne, ka da halin taimaka musu, baka taimaka musu ba, ka musu cikin wahala, kuma ka ce su zauna shiru, ka su ce komai a kanka. Talaka zai iya samun natsuwa ya kalle ka zo ka wuce kuma ya maka shiru, wallahi sai ko ba komai sai ya ce ba ma ɗaya, sai ya salle ka ce jibe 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 shi, dole sai ya zage ka. Duk inda ya kai ran nisa sai ya zage ka. Saboda kai da ka buɗe ƙofar, kai ka buɗe mai ƙofar shedan ya sa shi ya yi tunaman ka, kai ka buɗe ƙofar, ka zama mai rawa, ba a more ka. Za ka kenan wajibi ne a tsarin zamantakewa na addinin musulunci, dole ne kana kiyaye haƙƙoƙin Allah da manzon Allah, sannan gefe guda kana kiyaye haƙƙoƙin abin halittar da ke suke tare da kai. Wannan shine babban darasin da menene a wannan musulunci, menene wannan hadisi ya faɗa mana. Sai a ƙarshen gaba ɗaya har malai ce da ne koma gida ne tsokacin wannan kalma, sai na fahimta cewa wannan kalmar da manzon ya faɗa mani ba abin da ya bari a musulunci. Wannan shine abin da muka faɗa. In ka haɗa kalmomin gaba ɗaya shine musulunci kurin ɓangare biyu ne, kuma haƙƙoƙi guda biyu ne, haƙƙin Allah da haƙƙin abin halitta yan uwanka da kake rayuwa da su a duniya. Kowanne kai ƙoƙarin ba shi haƙƙoƙinsa, sai ka mutu ka bar duniya salin alin. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu da haƙƙoƙin al'umma da ke rataya a kanmu. Allah ya ba mu ikon sauke shi duk kashin sa. Allah za mu matsaya. Abinda muka faɗa daidai wannan dama dacewa ne daga gare ka ya Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar shi ya tasirantar da shi cikin rayuwarmu. Wanda muka yi kuskure kuma wannan dama daga gare mu ne, mun cancanci haka, amma muna roƙon yafiya, muna roƙon gafara ga ya Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.